Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 61.
Haka yake.
Wannan shiri yau auren mutu'a za mu je kanta.
Na'am.
Na farko, kun san wannan shiri mun ce hadisi ne guda 100. Kamar yadda aka yi mana tambaya 100 da muka ce Bukhari da Muslim ɗin nan su ba Allah ya yi wahayinsu ba. Wanda ya rubuta su bai yi zamani da sahabbai ba, bai yi zamani da tabi'ai ba, bai ga wanda ya ga sahabi ba ma. Shi ya zanna ya rubuta kayansa. Muka ce to bai yiwa a ce daidai yake da littafin Allah a ce wai ba kuskure ciki.
Gaskiya ne.
In wai ya zama ba kuskure cikin Bukhari da Muslim, ɗaya suke da Qur'ani kenan.
Haka ne.
Su ma sun zama larai ba fihi, ba kokwanto ciki kenan. Amma tsarin da ya zama na mutum ne kawai ya haɗo wata magana ya ce an ce in ji annabi, wallahi bai yiwa a ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, tunda bai ga annabi ba, bai ga sahabi ba, bai ga tabi'i ba.
Gaskiya ne.
To yau abin da muke kan shi shine, tunda hadisin nan guda 100 ne, yau za mu taɓa auren mutu'a.
Na'am.
Ba mu Sahihul Bukhari, a ɗaga shi Sahihul Bukhari. Abin da ke faruwa abun mamaki, wato su masu ƙaryar sunna kawai sai su liƙa abin su ce wai 'yan Shi'a su suka ƙirƙiro auren mutu'a.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma kwanan nan akwai wani profesa na Abuja da ya magana auren mutu'a nan, wai kawai sai aka yi mashi ca, alhali kuma abu gaya a Bukhari.
Ƙwarai ku.
Ni abin da nake so a daina ɗauka alhaki, tunda abun nan gashi a cikin Bukhari, shin dan Allah me zai hana a aza laihi inda laihi yake?
Haka yake.
A ce Bukhari da ya kawo maganar nan ƙarya ce kawai, shikenan, wai sai a koma kan waɗanda suka karanta. Shi yasa nake ba da shawara shine ba wai sharri za ku yi ku masu ƙarya suna ku riƙa goga ma 'yan Shi'a ko ku goga ma profesa, a zowa za ku yi mu haɗa kai mu cire wannan daga cikin Bukhari, tunda an gane abu ne mara kyau, to mu cire shi mana, a bar saura irin na su alwala, su kyautata ma iyaye da sauransu. Duk wata ƙarya maimakon a bari sai wata ran wani ya taɓo ta a caccake shi, a cire ta mana.
Shikenan.
Shawarar da muke baku, in ma kun caccake shi ya shiru, wata rana wani fa zai gani ya karanta. Saboda haka karuwanci ne fa lafiyayye shi mai Bukhari ya tsara. Da shi auren mutuwa wallahi karuwanci ne.
Gaskiya ne.
Shi mai Bukhari ya tsara abun. Yau wancan malami ya karanta a mai sharri, wancan malami ya karanta. To da an cire shi daga cikin Bukharin da ba an zanna lafiya ba.
Shikenan.
Dan ita ma karuwa kyauta aka ce tana bada ne? Ƙarhi ake mata, ita ma ba yarjejeniya ba ce tana yadda.
Ƙwarai ko.
In ka ce wakili, ita ba tana da kawalinta ba?
Tabbas.
To abu ne wanda Bukhari ne ƙarara wallahi kawo karuwanci cikin littafin shi, tsakanina da Allah.
Haka yake.
Za mu karanta shi. Kuma duk sai mun kawo muryoyin malaman. Bari mu karanta littafin sai mu ba su su fassara ma da kansu.
Gaskiya ne.
A cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu thalis, hadisi na 5115, ya ce an Abi Jamra qala sami'tu ibn Abbasin yus'alu an mut'atin nisa farakhasa, faqala lahu mawlan lahu innama zalika fil hali shadid wa fi nisa'i qillatun aw nahwahu, faqala Ibn Abbas na'am. To bari in ba su su fassara da kansu.
Na'am.
Kuma na farko sai na sa sharrin da Sardaunan Maulaye ya ce wai 'yan Shi'a su suka kirkiro auren mutu'a. Gashi wa Bukhari yanzu mun karanta, kawai sai ya ce wai 'yan Shi'a suka kirkire shi. Yanzu kuma da wannan professor ya magana sai aka kama cewa wai shi ya kawo maganar. Abu fa gashi a Bukhari. Kuma shi wannan abun nan nikahul mu'aqqad shi ma duk ga a cikin Almuhalla ma fa ya kawo shi. Amma mu shiga mu ba su su fassara da kansu Alaramma. Bari mu sa sharrin da Sardaunan Maula ya yi tukun. Bismillah.
Auren ba musulunci ba ne. Auren mutuwa ba menene ba? Ba musulunci ba ne, zina ne. Sai dai ana kiranta zina mai lasin. Zina mai lasin. Wayanda matsiyata yin Shi'a su suka kirkiro mutane. Saboda sun gane ba za su samu damar riƙe samari ba tun da Shi'a halaka ce. Saurayi ba zai shiga ya zauna ciki ba haka kawai a banza, ba dan wata moriya da yake samu. Sai suka ce to yadda za mu riƙe matasa mu sa su ta shiga Shi'a, mu halatta musu zina. Dama matashi yana da sha'awa, yana son zina. Maluman sunna mun ce ba kyau. Sai malamin Shi'a ce kai dana rabu da su, zo mu halatta maka auren mutu'a, zina mai lasin. Sai ka ga matsiyaci ya shige Shi'a ya yi shiru ya ki fitowa, da bakan hular shi yana fiki-fiki da bakaken idanu ya sha kwalli.
Kun ji voice na ɗaya ko? Voice ne guda huɗu. Kaga yanzu ba ya ce auren mutu'a ya ce ai yan Shi'a suka kirkiro shi ba.
Ƙwarai ko.
To tsaba iya sharri ne nasu, duk aƙidar da ba tasu ba sai sun mata sharri. To ga ya fa a Bukhari yanzu nan muka karanta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma mu je malaman su su karanta musu na Ahlus Sunna, sai mun sa malami kashi uku daga cikin malaman su na Ahlus Sunna. Sai mun sa kashi nawa?
Uku.
Sai mun sa kashi uku. Mu je na farko.
Dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu za ka iya fita. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka ja gida ba, in kuma ka yi sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure.
Kun ji malami na ɗaya daga cikin malamansu ko? To mu je voice na uku, bismillah.
To shi wannan babu laifi. Kamar mutum ne ya je gari, ya je karatu ko kuma ya je aiki, ya san zaman da zai yi na shekara 1 ne ko shekara 2, sai ya aure, amma da niyyarsa kan cewa idan ya tashi zai koma garinsu, ba zai tafi da matar ba, zai sake ta, amma bai faɗi wannan a cikin sharadi ba. Wannan ba mutu'a ba ne, wannan ba auren mutu'a ba ne, kuma an halatta shi.
Kun ji malami na nawa? Na biyu. Mu je na uku, voice kuma na uku ba? To mu je na ƙarshe.
Ita mutu'a ɗin nan har manzon Allah ya bar duniya hukuncin ta yana nan wanzanci, ba shafe. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada an Allah ta'ala. Ba shi halatta a riƙe ra'ayin wani in ya saɓa wa abin da ya zo daga Allah aw anna rasulullah, ko ya saɓa wa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu shi Sardaunan Mola saboda shari'a cewa yan Shi'a suka kirkiro shi. To yanzu Ibnu Abbas shi ma dan Shi'a ne kenan? Shi kuma Imamul Bukhari shi ma Shi'a yake kenan? Ba littafin kuma ne?
Ƙwarai ko.
To ni shawarar da zan ba da shine, maimakon a riƙa bari sai wani ya karanto abun nan sai a yi mai ca, shin a cire wannan magana daga cikin Bukhari mana, dole ce?
Shikenan.
Tunda an gane abun nan bai da kyau, duk ire-iren waɗannan ƙarairayi na cikin Bukhari sai mu cire su, sai a ƙyale Bukharin, sauran abubuwa da aka gani waɗanda ba su ƙaryata ayoyin Qur'ani ba a ci gaba da karantawa. Amma in dai suna ciki, wallahi wata yanzu hadisi nan ba ya daɗe kwance ba?
Ya daɗe.
Yana nan ciki.
Ƙwarai.
Amma kwanan nan yanzu da wannan professor ya kawo wannan magana sai aka yi mai ca. Abu kuma yana Bukhari a rubuce, kuma ga malaman su ma sun sha karantawa. To wai in ba son rai irin naku ba, ya aka yi sadda malaman ku suka karanta kuma ba ku yi masu ca ba?
Ƙwarai ko.
Sai da wannan saboda ba ƙungiyar ku yake ba. Saboda haka a Qur'ani ne ba za ka samu irin wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Amma in dai a Bukhari ne, wallahi sai kun ga fiye da wannan. Da haka karuwanci ne Imamul Bukhari ya kawo, saboda yadda suka tsara cewa za ka je ne ku yi alkawari da mata cewa za ka zanna lokaci kaza, daduro ne fa.
Haka ne.
Daduro ne, daduro karuwanci ne lafiyayye, saboda kun yi alkawari da ita, ka biya ta zuwa wannan lokacin. A ka'idar shi ma shi ba a cewa na sake ki, da time din yayi wanda aka yi alkawari cewa zuwa lokaci kaza ne, da lokacin yayi shikenan auren ya mutu, automatic ne dama, ba a cewa na sake ki.
To.
Kwanan gida ne.
Haka yake.
Billahi la ilaha illa huwa, karuwanci ne cikin Bukhari. Ya zama shi a ka'ida aure, ina son aya guda ɗaya cikin Qur'ani wadda ta ce maka a ɗaura aure zuwa lokaci kaza.
Ba wata.
Har abada ba ka samu. Allah ya gaya maka ka'ida aure, ya ce ma fankihu ma taba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ya isa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Yanzu ai an ba da umarnin aure ko cewa ku aure. To faɗi wani wuri a Qur'ani inda aka ce a sa mai date shi auren, a ce a yi shi zuwa lokaci kaza. Da an zo magana aure sai ka ji ana cewa wasulhu khair, sulhu shine mafi alkhairi. In ma aka rabu sai ka ji ana cewa wa bu'ulatuhunna.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Ko rabuwa aka sai ka ji ana mijin nan yayi haƙuri ya maida ta, shi yafi dacewa, shi yafi cancanta da shi ke da haƙƙin ya maida ita.
Ƙwarai ko.
To amma aure dai ka ji an ce a ɗaura shi zuwa lokaci kaza, wallahi zina ce, karuwanci ne. Kuma wannan profesan ba shi ya kirkiro abun nan ba, kar ku kare mashi sharri, gaya mun karanta muku a Bukhari.
Gaskiya ne.
Sannan yan shi aka ku kare masu sharri. Shawarar da ke akwai shine, shin tun da gaya har malaman ku suna karanta kuma gaya a littafin ku, shin wai me zai hana mu haɗu da ku tun da abun nan kowa ya gane bai da kyau, mu cire shi daga Bukharin nan?
Ƙwarai ko.
Addinin musulunci nan na Bukhari ne? To yanzu shikenan wai dan a daɗaɗa ma masoya Bukhari, ga barna kowa ya gane abun nan barna ce, shikenan kuma sai a bashi.
Inda bai da halin aure ya haƙuri.
Eh, shi wa yanzu wannan da ya gaya maka, shi Bukhari fa da ya rubuta, shi wa bai taɓa yin auren ba, balle ma ce ma na mutu'a. Shi har ya mutu bai auren ba fa. Shi da ya rubuta littafin ba, amma ya halatta ma zina. Shi da ya rubuta wannan littafin ya wannan bayani, ya ce a auren mutu'a, ya ce in ka je ka matsu ko? To gaya shi bai taɓa yin auren ba kuma ya fi shekara 60 duniya. Ba ya ci bai taɓa yi ba kwata-kwata. To ya za haka kawai wani tazuru ya zo ya ɗora ku kan hanyar halaka?
Bai ba.
Duk abubuwan da ya rubuta wanda aka ga ba kurakurai, sun yi daidai da Qur'ani, shikenan. Aka diba aka ga bai karyata aya ba. In dai bai karyata aya ba, shikenan, a ci gaba da karantawa. Da an ga ya karyata aya, a hidda, a ce banda wannan, kawai mun hakura da shi.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar wannan nazinan nan wanda ya kawo ya sa mai mutu'a. To ya kamata tun da aka ga babu shi, maimakon ku yi taima mutane sharri, yau in wanda ba dan ƙungiyar ku ba yake ya karanto abun, ku yi mashi ca. Kuma ga ya cikin littafin naku. To ni shawara shine a haɗu a cire abun, shine in aka cire shi, shikenan, ba sauran wata magana. Bukharin nan da Muslim, ku zo mu riƙa duba duk abin da aka gane ya karyata Qur'ani, sai a cire shi, shikenan. Saura kuma a ci gaba da karanta. Wannan na alwala ne, shikenan. Wannan na sallah ne, shikenan. Wannan na faɗin darajojin manzon Allah ne, shikenan, duk a bashi.
Ƙwarai ko.
Amma duk wanda ya zama wata kazanta ce, a cire ta. Tunda shi ma fa malami ne fa, ba sahabi ba.
Haka ne.
Ba tabi'i ba. Kawai yayi niyya ya rubuta abun shi matsayin shi na malami.
Ya jingina wa manzon Allah.
Kuma ya jingina wa manzon Allah. To tun da shi ma malami ne, kawai tunowa ya rubuta, kuma bayan ya wuce aka ga barna. In har so kuke ku taimake shi kuma masoyan shi, a cire inda ya zama akwai kurakure, kada a je lahira haƙƙin al'umma ya ishe shi.
Ƙwarai ko.
Dan idan muka taru muka cire, nan da shekara 100 duk an mance abin da aka cire.
Tabbas.
Shikenan, ya wuce. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Alaramma.
Alhaji.
Mu yi gaba.
Na'am.
Ga masu kiran waya.